Kafa kotu mai kula da sauraron ƙorafe-ƙorafen da suka jiɓinci biyan haraji a jihar Zamfara na da manufar ganin ana bin dukkanin dokoki da ake da su ta wannan haujin don sauƙaƙa al'amuran da suka shafi biyan haraji a wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da mutane bakwai a matsayin shugaba da mambobin wannan kotu, wanda kuma babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Aliyu ta laƙana masu rantsuwar kama aiki.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Gwamna Dauda Lawal ya ce kafa wannan kotu ya yi daidai da faɗi tashi da gwamnatin suke yi na ganin ta samu kuɗaɗen shiga da za su taimaka wajen cika ɗimbin alƙawuran da ta yi wa al'ummar jihar nan a lokacin yaƙin neman zaɓe ta wajen aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofinta yadda ya kamata. Gwamnan, wanda ya bayanin cewar an zaɓo shugaba da mambobin wannan kotu bisa cancanta, ya yi kira gare su da su yi iyayensu wajen sauke nauyin da ke kansu daidai da rantsuwar da suka sha. Shugabar kotun tafi da gidan kankan abin da ya shafi biyan haraji a jihar Zamfara, Rabi Bashir, ta gode wa gwamnan bisa ganin cancantar su da yi na su yi wa jihar nan hidima ta wannan ɓangaren, tare ba shi tabbacin cewar za su yi iyayensu wajen sauke wannan nauyi daidai da doka.
Aikinta wanda bai biya haraji ba, to sai hukumar karɓar haraji ta jiha sai ta yi ta hanyar lauyarta, sai ta rubuta takardar koke ta kai kotu, sai kotu ta gayyato shi wanda bai biya ba, sai a zo a zauna a nuna mai muhimmanci ya biya. To in ya biya, to shi kenan. In bai biya ba kuma, sai kotu ta ɗauki ta yi magana da yaren da ya ji.
Mambobin wannan kotu dai sun haɗa da Musa Shu'aibu, Aminu Muhammad, Amina Babasanci, Salmanu Abubakar da Mustapha Isa Shinkafi, yayin da Musa Labbo yake sakataren wannan kotu. Ana dai sa ran kotun ta taimaka gaya wajen kawar da dukkanin tarnaƙi da inda aka fito ake fuskanta gaba da abin da ya shafi biyan haraji a jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau,